To alhamdulillah jama'a, yanzu kuma bari mu dawo gida Najeriya. A wata majiya da muka samu cewa sojojin Najeriya sun kai wani mummunan assassinating, ko kuma ce sun kai mummunan farmaki a wasu yankuna a yankin Maiduguri kenan, a inda 'yan ta'addan ISWAP, wato na Boko Haram, suke a jibge, inda suka samu nasarar hallaka gwamman 'yan ta'addan Boko Haram, wato na ISWAP, sannan kuma suka kama da yawa daga cikinsu da kuma ƙarin makamai da suka samu a cikinsu. A bayan wayanda aka kashe da kuma makaman da aka samu da kuma wayanda aka kama da ransu, bayanai ya fito cewa an samu wasu fararen mutane wanda har yanzu dai hukumar Najeriya bata fito ta tabbatar da cewa ga kalar mutanen ba. Turawa ne, ba mu samu labari ba, a Larabawa ne, ba mu samu labari ba. Amma a cikin hotuna an ce an samu wasu 'yan ƙetare ƙasar waje kuma farare wanda sojojin Najeriya suka samu nasarar kama su a wannan farmakin da suka kai a yankin Maiduguri. Kuma sannan sun hallaka da dama a cikinsu, a ciki har da masu ɗaukan hotonsu da kuma masu ɗaukan bidiyonsu da kuma manya-manyan kwamandodinsu. Ku tsaya a nan. Na tabbatar da cewa za ku yi mamakin abin da zo ina faɗa ku, musamman akan sojoji. Mu a kullum idan aka ce za a yi gyara, kuma idan muka fuskanci wannan gyaran tsakani da Allah za a yi shi, to za mu fito mu yaba. A wannan karan za mu iya cewa sojojin Najeriya sun tashi da gaske, duk da wasu suna cewa ai siyasa ce ta zo. Kuma idan siyasa ta zo, idan muka dubi shekara 8 ko 10 da suka wuce, duk lokacin da aka ce siyasa ta zo, sojoji suna ƙara wani ƙarfi na ƙoƙarin mamaya, musamman idan muka fuskanci kafin Buhari ya zo da kuma lokacin da Buhari zai, duk dai lokacin da aka zo kamfen, to irin wannan abin yana faruwa. To muna kira da sojojin Najeriya, in ma hakan ne a ransu, in ma hakan ne a ransu, to dai dan Allah dan Annabi ku canja, saboda wannan karan fa abubuwa suna ta ƙara canjawa. Duniya kullum abubuwa ƙara wayewa suke. Duk wasu abubuwa da kuke tunanin cewa komai yanzu a faranti yake, ba wani abu ba, wani abin da za a toshe wa talaka wanda za a ce bai san da shi ba, ya sani sai dai ya shiru. To muna buƙata ku dawo da darajar ku, ku dawo da kimar ku, kuma ku dawo da ƙarfin ku. Za mu ci gaba da yi muku addu'a, Ubangiji Allah ya baku nasara, ku kawo mana ƙarshen ta'addancin da yake damun arewacin Najeriya gabaki ɗaya, musamman ɓangaren 'yan ta'addan Boko Haram wanda suka share sama da shekara 20 suke ta'addanci, wanda akwai yankuna da dama wanda har yanzu yana hannunsu. Kuma sannan ku kawo mana ƙarshen 'yan bindiga Fulani masu ta'addanci, su ma ku kawo mana ƙarshen su. Idan muka ga wannan, to ba za mu zargi kowa ba. Shi yasa duk rikicin da yake faruwa, mu ni ban taɓa zargin wani ba na ce shi ne, ban taɓa zargin Fulatani na ce laifinsa ba ne ko Hausawa ko wani, a'a, sojojin da ku ne za mu kalla. Kuma duk wani rashin tsaro da muka gani da muka samu, ku za mu kalla, saboda duk wanda ya san waje, ya san ƙasar waje, ya san tsarin mulkin ƙasa, to duk wani rashin tsaro da ya sani ba zai ɗaura kowa ba illa iyaka ya ɗaura sojoji, saboda su ne makasudin ƙasa. Ba wanda ya kai su makami, babu ɗan ta'addan da ya kai su makami, babu kuma ɗan ta'addan da ya fi su iya yaƙi. Su suke da na'urori, su suke da satellite, su suke da abubuwan da za su kama jejin da shige da fice da komai. Saboda haka wannan karan muna kira da babban murya, ku yi komai tsakani da Allah. Za mu ci gaba da bibiyan ku, kuma za mu ci gaba da ɗaura labororinku muddin muka tabbatar da cewa tsakani da Allah gyaran ne a gaban ku, kuma za mu taya ku da addu'a Allah ya ba ku nasara. Yanda 'yan Najeriya suka fidda rai da cewa za ku kawo musu tsaro, ko kuma suka ɗauka cewa game ne ake haɗawa, idan ya wuce ya wuce, to dan Allah muna kira wannan abin ya wuce. Ku kalli ƙasar ku, ku kalli yankin ku, ku kalli al'ummar ku. Mun tabbatar da cewa babu abin bakin ciki. Duk yanda za mu ga bakin ciki, ana satar mu, ana ba da kuɗi, ana kashe mu, ana yanka mu, muddin ku masu kishin mu ne, kuma sannan ku idan kuka ga wannan sai kun fi mu bakin ciki. To za mu ci gaba da yi muku addu'a, kuma muna kira da manya-manyan sojoji, in ma akwai sotop a ciki, to dan Allah ya kare, a zo a yi ta ta kare, a zauna lafiya. Ku rabu da su. In satar kuɗin Najeriya za su yi duka su sace, in mandahana za su yi, su yi mandahana. Mu dai burin talakan Najeriya ya bar shi a zai zauna lafiya, ya noma, ya kiwo, ya karatu. Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da bibiyan ku, kuma za mu ci gaba da ɗaura hotunan ku da bidiyon ku da duk wata nasara da kuka samu, saboda mi? Saboda muna muku kyakkyawan zato a wannan karan bi iznillah. Wato jama'a, akwai mutane da yawa da suke ta bina ta DM, kuma wasu suke mun magana ta WhatsApp, wasu ma suke ta kira na ta Facebook da ko ina dai kafafen yada labarai, ba akan komai ba, akan ci gaban labarin Ayi Suwaga mai turo ruwa, da kuma yanda na bada labari na ɗaya kuma na bada labari na biyu. To yanzu na zo zan bada labari na ukun, to aka samu waccan matsalar na rufe min akawun akawun. To ina kira ga masoyana, duk masu son ci gaban labarin nan, to su bibiye ni ta Facebook ɗina, saboda a yanzu TikTok zai zama ina da shi yau, gobe kuma ba ni da shi. Kuma na tabbatar da yawa akwai masu jiran tsammanin wannan labarin. Zan ci gaba da yi muku shi. Sannan kuma labari ne mai tsawo, duk ƙasashen da na je da inda na yi rayuwa da kuma abubuwan da suka faru da ni. Idan kuna bibiyan wannan labarin duk zai kai ku. Na fara muku daga farko ne, na ɗaya ne, na biyu ne, na uku ne, zai tafi har na wajen 20 ma. Sannan akwai labarin na ɗauko yanda aka ɗauko aiki a tafkin Chadi, Kafin lokacin Yar'Adua da shi ma yana nan, nayi na ɗaya, nayi na biyu, ban yi na uku ba. Yanda ta kai ta kawo muka yi aiki da yanda kuma ta'addanci ya zo ya tashi yankin tafkin Chad da ga baki ɗaya, yankin Maiduguri shi ma akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku wanda zan dinga yin shi lokaci zuwa lokaci. To na tabbatar da cewa da yawa suna son ci gaban labarin nan da wancan wanda na wancan na tafiyata da kuma yadda na silale na bar wasu ƙasashen da kuma yadda na tsallake ruwa da wannan namu na Najeriya din. To dala ku dinga bibiya na a Facebook ɗina, sannan ku yi following ɗin shi, ku yi sharing ɗin shi, saboda TikTok ban da damam yanzu a TikTok. Ba zan ce na ɗauke shi 100% ba, za ku iya gani na yanzu, gobe za ku iya ganin an rufe min, amma Facebook ɗina yana nan ko da yaushe. Ku je za ku dinga tsintar labari. Ko da kun neme ni kun rasa, to ku yi searching din Ali Suwaga Hausa, gashi nan zan sa muku, za ku gan shi ne, followers yana da followers da yawa, to shine nawa. Sannan ku yi sharing din shi, ku yi following din shi. Zan zo in ci gaba da bada labari saboda yanda ake bi na da yanda ake cewa alkaci mana gaba, nes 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 nes, mutane da yawa suna cewa na gaba na gaba. To zan bada kuma gobe insha Allah war haka gobe idan Allah kai mu gobe da daddare zan zo zan ci gaba da bada labarin tafiyata da kuma yadda ne na tsallake. Saboda haka mu haɗu da ku a Facebook mai suna Ali Suwaga Hausa, Ali Suwaga Hausa mai followers guda 200 da haja. Saboda haka ku ci gaba da bibiya na anan, sannan ku yi following ɗin shi. Ina buƙatan following, ina buƙatan liking, ina buƙatan sharing. Mu haɗu a Facebook.